Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukkan godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai yin ikonsa a lokacin da ya so kuma ya ga dama. Wanda ya nuna ikonsa a yau na ganin cewa kotu ta wanke shugaban harkar Musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, tare da matarsa Malama Zinatuddin Ibrahim daga haramtacciyar tsarewan da ake musu bisa zalunci har na tsawon shekara 6. Ko ba komai, wannan ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky mutum ne mai son zaman lafiya, ba kuma mai son tada fitina ba. Sannan kuma wannan zai ƙara tabbatarwa mutane da cewa mabiyan Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky suma mutane ne masu son zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma ina miƙa godiya na musamman ga mabiya Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky waɗanda suka yi ta fafutuka ba dare ba rana har na tsawon shekara 6 wurin ganin cewa kotu ta wanke shi daga dukkan tuhume-tuhume da kuma zargi wanda ake mishi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba shi lafiya shi da mai ɗakinsa, sannan kuma ya ƙara kare shi daga dukkan sharrin masu sharri. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke gudana musamman akan wannan hali wanda Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky tare da mai ɗakinsa suke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.